أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. بياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
A yau muna Asabar 13 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Darasinmu na tafsiri mun kwana jiya a aya ta 163, za mu tashi aya ta 164 cikin Suratun Nisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu, mun aiko wasu manzannin wanda mun kissanta maka kissoshinsu tun gaba ya Rasulullah alayka salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Wa rusulan, mun aiko wasu manzannin kuma wanda lam naqsusuhum alayka, wanda ba mu kissanta musu kissarsu ba, ba mu kissanta maka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance Annabi Musa alaihi salam ta hanyar da ya zance da shi ba tare da wasiɗa ba, ya zance da shi zance.
Na'am.
A adadin annabawa an rawaita hadisai da dama kan annabawa su nawa ne. Saboda haka Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu a cikin littafinsa Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid Al-I'tiqad ya ce kusan babu wata riwaya wadda take ta inganta ta fuskar riwaya wadda ta nuna adadin annabawa ga yadda suke. Sai ce amma duk da haka za mu ɗebe kewa da ambatan wasu riwayoyin. Al-Qurtubi yana ganin cewar wato riwayar adadin annabawa da aka ce 424 ɗin nan, wannan kamar tafi kowace ƙarfi, kuma ita ce wadda shi wa Maulana Sheikh Sharif ya kawo cikin Al-Iqtisad, cewar ɗaya daga cikin sahabbai wanda Abu Dharr ne Al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kam adadul anbiya'i, nawa ne adadin annabawa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa 100,000 ne da 20,000 da 4,000. Akwai 313 waɗanda suke manzanni, ma'ana wanda aka ba su risala kenan bayan annabta. Saboda ita risala a ammu dukkan manzo annabi ne, amma kuma ba duk annabi ne manzo ba. Yawwa, akan samu annabi wanda ba manzo ba ne ba, da haka zai zo ya tafiya ne kawai a cikin manzancin wani annabi. An fahimta? Yawwa, ba zai zo da sabuwar shari'a ba. A'a, shari'ar da ta gabace shi na annabin da ya gabace shi, to a kanta zai tafi. Yawwa, illa iyaka idan sun ɗan shigo da wasu ‘yan shaiɗanci shaiɗanci a ciki, to in ya zo sai ya dawo da asalin yadda abin yake lokacin da manzon yake. An bayan sai ya goggoge abin da duk shaiɗan ya sa aka ƙaƙƙara, sai ya ce nan ba kaza, nan ba kaza, nan ba kaza. An fahimta? Saboda haka Yanzu su Yusha abun nuni, ai da annabawa ne, amma da attaura ce, duk da ita suka yi aiki, ba wani abu da suka zo da shi sabo wanda ba akan wato addinin Annabi Musa alaihi salam ba. To da haka annabawa su suka fi yawa. To duk da haka in kai annabi ne aka turo ka, zaka zo ka ɗan jaddada shari'ar wani annabi da ya gabace ka, za ka dawo da al'umma su dawo kan asalin yadda abu yake, ‘yan ƙare-ƙare da aka yi da ɗan waye ka gyaggyara. To duk da hakan dai wanda suka bi ka a wannan mutanenka ne, kai annabin, yawwa, mutanenka ne. Ran kiyama wanda suka bi ka su za su biyo kai, za su biyo, ba asalin mai shari'ar da ka zo za ka tajdidin shari'arsa ba. An fahimta? Don haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce uridat alayyal umam, an bujiro min da al'ummatai ranar alkiyama, an nuna min tashin alkiyama na gani, kamar an kunna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar a ce talabijin na abin da zai faru a tashin alkiyama duka an kunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Yace sai na ga annabi, wani annabin tare da shi akwai 'yan jama'u, mutumin da ba su fi uku ba zuwa tara. Wani annabin wa ma'ahur rajul war rajulani, wani annabin tare da shi mutum ɗaya ne, wani kuma tare da shi mutum biyu. Yace wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun, na ga wani annabin ma ba kowa tare da shi, shi kadai ya zo wa Allah. Da ya zo ya yi tajdidin, ya zo ya yi duk kiran da abun ba wanda ya yadda da shi gaba ɗaya mutanensa.
Subhanallah.
Saboda haka shi kadai ya zo lafiya, eh, ba wanda ya karɓi, wani kuma mutum biyu, wani kuma mutum ɗaya, haka za su zo wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani kuma ya zo da mutum uku, wani ya zo da mutum tara.
Allahu.
Yawwa, saboda haka ba dai wanda zai zo da Allah shiryayyu kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, eh, shine zai zo da wato adadi mai yawa, wanda wato ya ga wani adadi ma ya ta al'ummarsa ne, sai aka ce mai ai haza Musa wa qaumu, ai annabi Musa ne nan da kake gani da mutanensa. Shi ma annabi Musa ya je da na kirki da yawa. Saboda haka sai manzo Allah sai ya ce, sai aka ce mun kalli wancan sasannin, ya ce sai ga dunduhun jama'a mai yawa. Sai aka ce in ƙara kallon wani sasannin, ya ce na ƙara kalla, ya ce sai ga wani duhun jama'a. Sai aka ce duka wannan sasannin guda biyu al'umma ka ne.
Alhamdulillah.
Yawwa, al'umma ka ne, kuma akwai ma bonanza ta mutum 70,000 da za su shiga aljanna, babu hisabi, babu azaba.
Allah.
To al'umma annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya aiko wasu manzannin, ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin su, ya ce wasu manzannin ma ba mu kissanta maka kissoshin su ba. Sannan shi annan Musa Allah ya zance da shi zance. Wannan zancen da Allah ya da annabi Musa, to wato hususiyarsa ne. Sai annabi Muhammadu kuma sallallahu alaihi wasallam bayan zancen shi kuma aka haɗa masa da gani. An fahimta? Amma babu wani wanda wato ya samu irin abin da Annabi Musa ya samu ta fuskar tajallin zancen nan da Allah ya masa. Ba wanda ba a halitta da aka yi wa. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ce dukkan zance da sufaye suke zance a ce kalamun lahi, kalamun lahi, kaza kaza, ya ce to ba fa irin na Annabi Musa ba ne. An fahimta? Yawwa, ba irin na annabi, shi annabi Musa zancen Allah ya ji sosai. Yawwa, shi ba wasiɗa. Eh, ba wani wasiɗa, amma duk wani abu da za bayan Allah za su ji, to wani tajalli ne ake buɗewa, abu ne ake musu min wara hijab. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara hijab. An fahimta? Yawwa, to amma irin yadda aka yaye wa Annabi Musa alaihi salam, ya ji abin da ya ji, ya riske abin da ya riska, to sai Annabi Musa. Yawwa, eh, wanda ba shi ban aka yaye mai wannan mutuwa ne. An fahimta? Eh, mutuwa zai ba hausalarsa ba za ta iya ɗauka. Muƙamin Annabi Musa kenan. Kaga shi yasa ya ce to kuma sai ya nemi muƙamin da yake gaba da nan, sai arini anzuru ilaik. Yawwa, a bani muƙamin ru'uya kuma. Yawwa, to kuma wannan muƙamin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce a eh lan tarani. Eh, walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Eh, kalli wannan dutsen na Duru Sina, idan ya tabbata bugiransa, to in ya tabbata sau ba ka gani.
Kaga ba zai yi wa kenan. To da aka yi tajalli ga dutsen, ya aka yi? Dutse sai ya zama gari. Ja'alahu dakkan, dutse sai ya zama gari, wa kharra Musa sa'iqa. To tajallin ga dutse aka yi, kuma nan Musa dutsen ya kalla, ba wai yawwa dutsen ya gani. Tajalli da aka yi wa dutsen sai ya kalli dutsen, amma shi ma sai da ya waɗi sa'iqan, sumamme. Balan ma a faƙa ko ƙala subhanaka, yana farka ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Eh, da haka annan Musa Allah ya bashi a muƙami na kalamun lahi ko kalimun lahi, sai shi kuma Annabi Ibrahim shine Khalilul lahi ko. Yawwa, ana cewa shi Annabi Musa ma najiyul lahi, eh, wanda ya gana da Allah suka tattauna. An fahimta? To amma ba zance ne ba wai ba wato zance ne ba za a ce shi kansa bai ce ga ta inda yake jin zancen ba, ta inda yake jin zancen ba. Eh, saboda haka ba kuma yadda zai iya ta'abiri yadda za a yi a gane. An fahimta? Yawa, ba yadda zai iya faɗar abin da ya ji da abin da ya riska, to ai ba za a gane ba. An fahimta? Kai ne gari ba a taɓa shan gishiri ba, sai ka je ka sha gishiri, ba a taɓa shan sa ba, a taɓa ganin sa ba, sai ka shawo gishiri, sai ka zo garin ku zaka ba da labarin gishiri, kuma baka taho da shi balle ka nuna wa mutane ga yadda yake su ɗanɗana ba. Sai ka zo zaka yi musu bayanin gishiri, ta yaya zaka, da me zaka kwatanta musu gishiri su gane? Da ɗanɗanansa da sifarsa. Duk yadda zaka yi ba abin da zaka faɗa su gane, amma in ka ɗebo ka ɗanɗana, to lamarin kuma ya fi gaban haka. Eh, to annan Musa kenan, muƙaminsa kenan, alaihi salam.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Eh, kuma kaga ayat ta yi raddi ga Mu'tazila masu kore sufofi cewa zance kaza kaza da suna cewa Allah, suna kore sufofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Su zance ɗin nan duka, kaga wannan duk da Imamu ahli sunna wal jama'a, Imamu Abul Hasan al-Ash'ari yayi musu martani akan haka ko. Yawwa, ga sufofi nan, wa kaunu ta'ala qadiran wa sami'an wa basiran wa mutakalliman ko. Yawwa, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da siffa ta zance, ya ce wa kallama Allah Musa takalima. To a rusulan mubashirina wa munzirina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni wanda suke wato masu bishara kuma masu gargaɗi. Suna yin bishara da shiga aljanna ga wanda ya bi Allah, suna yin gargaɗi ga shiga wuta ga wanda ya saba wa Allah. Allah ya aiko su ne dan me? Liyalla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun. Allah ya aiko su dan Allah ya yanke hujja, dan kada wani ya ba da rusul bayan aiko su din, dan kada wani ya ce ai laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadilla wa nakhza ko ai da ka aiko mana. Yanzu da Allah bai aiko manzanni ba, ya turo aka ya halicci mutane, aka rayu, aka mutu, ya tashe su ran kiyama, Allah zai hisabi. To za a yi ta ba da hanzari cewa ya Ubangiji, ai mu ba mu san ka ba, ai ba mu san ka ba, ai da ka yi mana bayani, ai da an turo wanda za su yi mana bayani. To Allah Tabaraka wa ta'ala wa a'azara ala alsinatil mursalina, Ubangiji ya yanke hanzari akan harasan manzanni, ya aiko manzanni su zo su isar, kuma duka sun isar. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya wa halitta cewa awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nadhir, ba mu raya ku ba wato rayuwar da wanda zai wa'aztu ya kamata ya wa'azantu a cikinsa, kuma mai gargaɗi ya zo muku. An fahimta? Saboda haka babu wani hanzari da mutum zai bayar. Allah ya turo manzanni, duk sun isar da shari'a. An fahimta? Sun isar da shari'a. Da haka Allah ya ce na aiko su ne liyallahi kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan Allah ya yanke hujja ta wanda zai ce ai da an aiko mana manzo da mun yi imani, da mun bi Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yanke hujjar talikai da aiko manzanni da saukar da littattafai. Wa kana Allahu azizan hakima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne cikin mulkinsa, Hakiman gwani ne cikin halittarsa tabaraka wa ta'ala, komai nasa da yake yi akwai hikima a ciki, akwai gwaninta. Da haka shi yasa aka aiko manzanni, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'ar nan tare da cewar irin san da Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka wajen ida risalan nan ba irin imtihanin da ba a gani ba, babu irin jarrabawar da ba a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, iri daban-daban daban, abubuwa masu sosa rai, masu taɓa zuciya, a shahidantan maka da masoyanka, wato a shahidantan maka da makusantanka. An fahimta, kamar sayyidina Hamza wajen ida aiken nan ne, ko ba haka ba? An fita yaƙin Uhud duk dan wannan risalar ta same mu ne. Yawwa, aka tafi aje ɗaukaka wannan kalma, ɗaukaka wannan addini, kiyaye wannan shari'a, wato a azzu aqriba'ihi alaihi sayyidina Hamza alaihi salam, wato wanda yake da matsayi da a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai. Haka a yaƙin Uhud aka shahidantar da shi. Sayyidina Ja'far bin Abi Talib shi ma haka aka shahidantar da shi a Mu'tata. Makaranta mahaddata Qur'ani aka zo aka yi da yaudara, aka zo aka karɓe su da niyan an karɓi addini za su je su koya karatu, aka je aka kashe wa Annabi su sallallahu alaihi wasallam. Ko su Ri'ilu ne da Zakwana, ko su mutu kusan makaranta kusan 70 mahaddata wanda ake ganin sun haddace littafin Allah za a ban musu sha'ani, aka zo aka tafi da su aka shahidantar mai da su, duk dan da wannan aikin. Sannan kuma tafiya haka aka dinga tafiya yaƙoƙi daban-daban, aje nan, aje nan, aje nan, aje nan, abin da ya faru a Ɗa'ifa, abin da ya faru a Uhudu, abin da duk fadan isar da wannan shara. Yanzu dan Allah kai a tashi kiyama ma ka ce zaka ba da wani hanzari, kana da mutunci ma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo yi da wannan duk aiken, kai baka taba daga kanka ya ya kamata ka bauta Allah, ya ya kamata kai addini, me ya kamata, baka taba damuwa ba. Kai duk ana zancen karatu da ibada da addini da waye, sai ka ji kai ba da ku ake ba. An fahimta? To mutum sai ya je kiyama zai ga ashe har da shi, da maganar da ake shi ma da shi ake. To in ba a yi sa'a ba, abin da ba a so din kuma a yi nadama lokacin da kuma nadamar ba za ta yi amfani ba. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, saboda haka manzannin nan Allah ya aiko su dan ya yanke hujja. Saboda haka waccan ayar da aka ce Allah ya yanke hujja, mun raya ku rayuwar da za aka ce shekara 18. Mutum ya kai wannan, to ya yi rayuwar da ya kamata ya san akwai Allah. Yawwa, shine waja'akumun nadhir. Wasu suka ce furfura kuma waja'akumun nadhir ash-shaybu, ko? Wasu kuma suka ce shekara 40, ko? Saboda sha'anin mutanen Madina, idan mutum ya kai shekara 40 a Madina, to sai ya daina zuwa kasuwa, sai ya bar kasuwa gaba ɗaya, sai ya dawo gida ya shagala da bautar Allah, saboda yana ganin lokaci yayi kuma da mutuwa ta matsu za a fuskanci Allah. Da haka bari a tattara harkar neman duniya gaba ɗaya a watsar. To sai su watsar. Haka mutanen Madina suke. Kanu idza balaga fihim ar-rajulu 40 sanatan tafarraga lil ibadati. Idan mutum ya kai shekara 40 sai ya dawo masallaci. An fahimta? Haka suke yi. Mu yanzu nan ai shekara 40 din ma sannan aka fara daura aka fara daura damara.
Wallahi.
An fahimta? Eh, kaje nan kasuwar sun ga ɗin nan za ga dattijai in shekara 70, 75 suna riga samarin ma fitowa kasuwa, kuma samarin duk su dawo ma su bar su a kasuwa zo sai dare. Wani ya fito tun 9 kuma ba zai kowa ba sai 9. Kai, wannan bai ba. An fahimta? A wannan bai ba. Ka shekara 70, 75, Alhaji, me za ka yi? Ɗanɗano ma ya daina daɗi a baki kuma saboda Allah ka fito kasuwa tun 9, tun 10, ko ba za ka kowa ba sai wata 10 ko sai wata 9. An fahimta? Wani in ya dawo daga kasuwar ma ba gida zai dawo, ko kuma ya wuce majalisa. Kai, wannan abu bai ba. An fahimta? Eh, kuma a dawo daga kasuwar ba a dawo gida gurin iyali, a ga 'ya'ya da iyali da a wai kuma sai a wuce majalisa, a je a zauna, ga tsufa tsofai tsofai. An fahimta? Ka ji mutanen Madina daga sun kai 40 sai a dawo a yi ta ibada.
To dama aure ne ake na musulunci. A daidai lokacin da ya kai 40 ɗin nan, in Allah da ƙarshe yana da ɗansa ɗan shekara 20 ko ɗan shekara 18 ko ɗan shekara 20 da wani abu ma. To shi kuma a lokacin sai a ban masa kasuwar, ya je ya ci gaba da kasuwancin. Abin da yake na tsayawa a harkokin gida ya zo ya tsaya, amma dai shi ya da masallaci.
Allah.
Ya da masallaci, ana zaune sai karatun Qur'ani, sai zikiri, sai abu. Haka haka suke. To sai wasu suka ce to wannan shekarun ne in mutum ya kai 40 to Allah ya yanke masa hanzari, bai da wani uzuri. An fahimta? To da haka dai ala ayyi halin, a kowane lokaci bawa ya zama yana ƙoƙarin gane yaya addini yake, me zai gyara, me bai iya ba, ya zai kaza, haka ake. To wannan shi in ka je a haka, to ko an samu wani halal, an samu wani face-face, huje-huje kai, to in an je ba matsala, sai a dubi cewa ai kana zuwa makaranta, ai kana ƙoƙarin ka koyi yaya zaka gyara. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai wa mutum hanzari saboda wannan.
Na'am.
Amma dai ba yadda za a Allah ya aiko manzanninsa, su ne wato a azu ibadi alaihi, wato mafi buwayar bayinsa a gunsa, ya aiko su don su zo su gaya maka wannan saƙon, su zo su gaya maka kuma baka damu ba, kuma ka je gaban Allah ka ce kana da wani hanzari.
Subhanallah.
An fahimta? Yawwa, saboda haka ya kamata lallai a dinga mai da hankali wajen karatuttuka da fahimtar ya addini yake. Kuma gaskiyar magana, karatuttuka na zamani na wannan a tafi a je a ɗau littafi ku kaza, littafi ɗaya da shauransu, wannan wato ba lallai a koyi da ƙa'iƙu sosai na masail ba. Zama gaban malamai a karatu ɗin yana da ma'ana, ko ana zuwa kasuwa, ko ɗan littafi ɗaya ne kan a tafi kasuwar a je a yi, ko ƙawa'idi ne mutum ya samu ya je, ko ya dawo da kasuwar ko kuma kafin ya tafi kasuwar. Da attajiran da haka suke yi. Eh, haka aka gaya mana, duk manyan attajiran ne, duk malamai ne kuma. Ga mutum rikakken attajiri, amma kuma rikakken malami ne. Tun daga a ƙawa'idin har muku tasar ba za a layance mai komai ba, ya iya, kuma rikakken attajiri ne a kasuwa. Nan attajiran unguwan nan da haka suke, magabatan nan da suka gabata malamai ne kuma attajirai ne. An fahimta? Sai sun je an yi littattafai, an yi karatuttuka da su, sannan malamin ya musu addu'a, a ce to za mu fita kasuwa kuma, sai a yi musu addu'a sai su fita kasuwa. Haka suke yi.
Amma yanzu
Ka gani? To saboda haka ita duniyar, ko ka neme ta ko baka neme ta ba, za ka samu. An fahimta? Za ka samu abinda aka rubuta maka na arzikinka zai samu. Shi yasa a Shehu Ibnu Ata'illahi ya ce wato ka bar abin da aka nema, ijtihaduka fi ma dumina laka wa taqsiruka fi ma uliba minka dalilun alan imasil basirati minka. Yace ƙoƙarinka cikin abin da Allah mun ce maka da kuma takaitawa ka cikin abin da aka nema alama ce ta cewa zuciyarka ta toshe, baka gani, wato zuciyarka ta makance. Shi arziki Allah mun ce maka shi zaka samu. An fahimta? Kullum ina ba da misali, yau idan a kasuwa aka ce ba ka samu ko sisi ba, wallahi ba za ka samu ba. Sai ka fita saboda tadbiri na Ubangiji, sai ka fita sai ka wuni, wallahi baka samu ko fucika ba. Wani kuma sai ƙarfe 4, wani kuma sai ƙarfe 4 zai fita kasuwar, amma kuma in ya tashi sai ya samu abin da kuma za ka yi wata 6 ba ka samu ba. An fahimta? Saboda duk wannan an riga an gama. Sai ce shi kuma takaitawa ka cikin abin da aka nema. Mene abin da aka nema? Bauta Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. An fahimta? To bauta ita ake nema ka bauta. Shi kuma wancan arziki Allah mun ce maka. To sai zama kai ka fi ƙoƙari wajen arzikin, ita kuma bautar ka yi sako-sako. Shi kuma wancan ko ba kai ƙoƙarin ba sosai, an rubuta maka duk sai ka duk inda arzikinka yanzu kai ba dillali ba ne, ba abin da ya taɓa ka da ya taɓa haɗa ka da harkar dillanci. Amma Allah kawai ran nan duk arzikinka ta yi kai abin da kake sayarwa shinkafa kake sayarwa, amma ba ita za ka yi arziki ba.
Ran nan kawai sai a kawo wata harkar dillanci haka kawai a saka a ciki, sai kai shikenan ka fita da fitarka a cikin kai, ko baka kai ba harkar ka bace kwata kwata, sai a zo a saka ka a ciki kawai sai kai kuɗi da wannan. Amma fa tun da ka taso kai ga harkar da kake, ina ba ta an fahimta. To da haka shi arzikin kaɗa ka ake zuwa gare shi, da ya zo kawai za a kaɗa ka gurin, sai ka tafi nan, sai a tafi nan da kai. In tafiya ce ma za ka bar ƙasar, kawai a kaɗa ka ka tafi ƙasar. Arzikin ne yake can, sai ka je ka shi. Ita kuma ibadar ita ake nema ka yi, dan shi wannan a nan za a bar shi, shi kuma ita ibada ita ce za a je da ita lahira. Ina fata an fahimta. Yau wato sau da haka yana da kyau mu dinga ƙoƙari ana ɗan juyawa harkokin wato a ibada ɗin nan. Kada ka yadda gaba ɗaya 100% ka bawa wato harkar neman duniyan nan lokacin gaba ɗaya 100%, ya zama ta cinye lokacinta. Tana da lokacinta ko daga dai safiya zuwa yamma, to kuma ya zama ta cinye lokacinta, kuma lokacin da za a zo a bauta wa Allah ɗin ma shi ma duk kasuwar ta cinye. An fahimta? To ba a son haka, kuma duk gaibu ne. Yawo duk gaibu ne. In ka zauna wannan ibadun su ne ma za su haskaka harkokin kasuwancin da buɗawar da waye. An fahimta? Yawwa, ai sharafal mu'mini qiyamuhu bil layl. Yawwa, ɗaukakar mumini ya tsaya da daddare yayi ibada. To in kana yin ibada da daddare, kana yin ibada da daddare, al'amuran kasuwancin duk sai a hore ma. Kai tension ɗinta za a fara ɗauke ma. Babu ni'ima kuma kama haka, a ɗauke maka tension ɗinta. Wannan kwana da itan, da tashi da itan, da kaya suna guri kaza, da na kasa kaya kaza ba su abuwa, an karɓi kaza abu, ya zama tunaninta ya mamaye, to sai a cire maka wannan. In ka baro ta ma ya kamanta da ita, tension ɗinta da komai sai a ɗauke ma. Kana kasuwanci irin ko a mutu ko a rai ɗin nan, kai duk ba irinsa kake ba, ba ka da wani damuwa. A zo abin da Allah ya sa a yi, a siyar, a siya, a siya, shikenan. Amma ina wani rububin, ina wani kankan da kan sai an siya, duk a ɗauke maka wannan. Saboda to shine amfanin ibada, kimsa maka tawakkali. Ina ba ta an bayyana. To da haka ana buƙatar ilimi, kada ya zama lokaci gaba ɗaya ya tafi a harkokin duniya. Saboda wannan manzanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, in an je kiyama ba a da wani uzuri da za a ba wa Allah ranar kiyama. Na'am.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك.
Na'am.
أنزله بعلمه. والملائكة يشهدون. وكفى بالله شهيدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilaik. Ya Rasulullah, kakka damu in waɗannan ba su shaida da annabtarka ba, to fallahu yashhadu laka bizalika. Allah ya shaida maka da haka, kai manzansa ne. Allah kuma ya shaida bima anzala ilaika, da abin da ya saukar maka, ko unzila ilaika, abin da aka saukar maka na daga alqur'ani wanda yake al-mu'jizi, wanda yake mai mu'jiza. Anzalahu bi ilmihi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi da iliminsa keɓantacce wanda waninsa bai san shi ba, kuma da salo wanda duk wani mai balaga ya gaji gabarin ya zo da kwatankwacin alƙur'ani. An fahimta? Wal mala'ikatu yashhadun, haka mala'iku ma sun shaida da haka ya Rasulullah, sun shaida da abin da Allah ya saukan maka, kuma sun shaida kai annabi ne alaika salatu wassalam. Wa kafa billahi shahida, shaida Allah ma ta isa. An fahimta? Eh, fa shahadatu ta'ala tugunika wa takfika wa in lam yashhad gairu. Shaidar Allah gare ka ya Rasulullah alaika salatu wassalam ta wadatar da kai, ta isar maka, ko da waninsa bai shaida maka ba. An fahimta? Shi yasa salatin Allah ma da yake wa annabi ya ishi annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ƴan alfarma ne da aka gayyato mu aka ce mu zo mu dinga yi. Alfa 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 alfa.
Alfa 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 alfa.